Salamu alaikum. Ina so magana da Malam Ibrahim ne. Ana jina?
Eh, ana jin ka.
Ta ina kira daga UT Bank ne. Ina so wani ya ƙoƙari ya shiga cikin accountinka. Ina so mu tabbatar kai ne kake son ka cire wannan kuɗin ko ba kai ba ne. Menene cikakken sunanka?
To, sunana Ibrahim S. Audi.
To, account guda guda nawa kake da shi a bankin mu?
Eh, ina da account guda ɗaya ne kawai, saving account.
To, za ka ga muna account number domin mu tabbatar kai ne muke magana da kai?
To, amma fa bankuna sun ce fa mu bar ba da wato information namu through phone calls. Ya sun ce mu dinga zuwa banking room muna ba da information. Ya zan tabbatar cewa kai daga bankin kake?
Ai ka san da yake muna cikin zamanin annoban, mun kulle kofofinmu ne, muna yawan aikinmu a kan waya ne. Shi yasa wannan shine anya mai sauƙi da muke tabbatar cewa muna magana da mai accounting.
To, babu damuwa, ai in dai kai ma'aikacin banki ne, zan baka wato tunda 10 digit ne account number, zan baka first 6 digit, sai ka karasa sauran guda hudun da kanka. In dai shida yayi, sai ka karasa sauran guda hudun.
A ba mu aiki haka nan, domin muna bukatan cikakken account number mu tabbatar kai ne muke magana da kai.
To, gaskiya ya kamata, shin yanzu kana kira na daga ina ne ma?
Daga UT Bank ne.
Na wani branch?
Wanda ke tsakiyar gari daga Bauchi.
To, gaskiya ka bari kawai gobe ina gari zan shiga bankin, ina ganin kawai abin da ya fi zan fi baka da kaina, domin kar na bayar a samu matsala ne, don wasu abokai na da yawa sun ba da irin wannan information nasu kuma an samu matsala.
Abin da ya kamata ka gane ne, yanzu haka ana ƙoƙarin cire kuɗi cikin akauntun. In ba mu samu wannan abubuwa ba, za mu ba su dama su cire kuɗi, mu zata kai ne kake son ka cire kuɗi. Shi yasa muke son ka ba mu wannan information mu tabbatar shin kai ne ko ba kai ba ne.
To, babu damuwa. Kana dan ya gaya maka yanzu?
Eh, a ba mu account number.
00
00
25
25
62
62
88
88
15.
15. Jama'a, kun ga na yaudare shi, na gama da shi. Kun ga na gama da shi. To, yanda suke yi kenan. Shi yasa kagan Brother Ibrahim, wannan kaga yanda yake kayi ƙoƙari, amma ni kuma shi na kuke. Kuma Brother Ibrahim, ni da shi mun yi wannan magana ne mu ba ku misali kwatanci yanda suke yi. To, kagan farko ya mini wasu tambayoyin da ya kamata, ni kuma na zo wani wuri na yi magana, wani wuri kuma na yi tuntube da na bashi dama ya gane kaman karya nike yi. Misali, ya tambaye ni wani branch ne nike aikin UT Banking, sai na ce mishi tsakiyan gari cikin Bauchi. Kaga nan ban faɗi maka branchin ba. To, in mutum ya baka irin wannan amsa, kagan kamar akwai kamshin rashin gaskiya ciki. Sai ka ce mai mishi a'a, ina addressing inda yake, ya gaya maka, domin so da yawan wanda yake so ya sata kuɗin bai san ma unguwan da kake ba, yana wani jihar ne daban. Ka gane? Shi yasa in ka gan yayi tuntube haka nan, sai ka jawo ka masa mishi ya warware maka wasu abubuwan. Kuma ka gan Brother Ibrahim, da na ce mishi kamar muna cikin zamani annoba, shi yasa mun kukulle kofofinmu. To, kagan suna use wannan annoban ga suna wannan shigantaka da shi. Zamanin annoban, su ce saboda shi annoban mutane sun barbar suna zuwa office suna wanga da su, duka yana ciki. Shi yasa in ka ji firani da Brother Ibrahim yanzu nan, ka kare fahimta yanda suke play wannan games ga. In muka zo another episode kuma mun ba ku another example yanda za ku gane kaman yanda suke play kenan. Nan Qibla FM muna keep komi ne straight up, straight, muna keep shi educated. Brother Ibrahim da waɗanda kuka saurara wannan shiri duka, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, ka hawo wannan site nan ka listen.